Yau ranar Hausa, abin da ke
Burge ni a harshen Hausa shine kasantuwar harshen mai yalwa ƙwarai, ta yadda kowane abu na da sunan shi a Hausa inda ya samo asali daga ƙasar Hausa.
Abincinsu da al'adunsu da son juna da suke yi.
Rowar yarensu, sannan kuma a kowane lokaci sukan ari yaren wasu su mai da shi nashi.
Harshen Hausa na da daɗi sosai, sannan yana da sauƙi wajen koyo. Da karin magana, wato yadda Malam Bahaushe ya zuba basira wajen tsarin karin magana cikin hikima.
Al'adunmu na sanya tufafinmu, inda maza kan sa doguwar riga shakwara da jamfa da malin-malin, mata kuma kan yi wanka na atamfa da leshi da gyale ko kuma hijabi.
Yadda harshen ya samar da sauƙaƙan kalmomi wajen amfani da wannan harshe.
Da kuma yadda yaren ke bunƙasa a duniya.
Shi ne daɗinsa ga mai sauraro. Wato idan mutum yana maka magana, in har kai kake sauraron shi, wani daɗi kake ji. To amma ba ma wannan ba, in har ana maganan waƙoƙinmu wanda ake yi a cikin Hausa da kalmar Hausa, ba ƙaramin daɗi yake yi ba. Shi yasa nake son sauraron waƙar Hausa.
Sunana Sabitu Garba Mustapha.
Sunana Nana Khadija Ibrahim.
Sunana Elizabeth Fidelis.
Sunana Muhammad Awal Suleiman.
Sunana Sumayya Abubakar. Ina muku barka da kewayowar ranar Hausa ta duniya daga Trust Radio.
Trust Radio.
Trust Radio.
Amintacciyar muryarku.